Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mugunta kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby, duhu-duhu nake gani, jikina kamar ba nawa ba. Dole za ki ji haka domin kuwa kin yi ɓari ne ba tare da kina cikin hayyacinki ba. Zubar jini kike ta yi har sai da likita ya tabbatar da dole an yi miki wankin ciki, saboda in ba haka ba za ki iya rasa ranki. Na ce mata haka ne saboda ba na buƙatar ta fahimci komai, domin ni ban shirya ganin matata ta haihu ba sai nan da wani lokaci wanda na barwa zuciyata. Ta soma kuka sosai, na lallashe ta tare da bata baki da cewa za ta ƙara samun wani, komai lokaci ne. A hankali ta haƙura ta kuma amince da duk bayanin da na yi mata. Ta ci gaba da jinya tare da shan kayan furut domin ta samu kuzari saboda jinin da aka ɗiba a jikinta. Sati ɗaya ta warke, sai dai ƙarfin jiki ne ya yi saura. Tana gama jini muka ci gaba da soyayyarmu da alƙawarin samun wani cikin. To kin ji yadda Jidda ta rasa cikinta na farko ba tare da ta sani ba. Ba sai na tsaya yi miki bayanin yanayi da jininta ba da kuma cikin da aka cire ba. Domin ciki dai bana son shi ne, jini kuma na ba da shi kyauta sadaka ga mabukata. Da haka kamar yadda na yi alƙawari, duk abin da na aiwatar a kanta sai na yi miki shi. Sai ki shirya domin sai na raba ki da cikin jikinki. Sai a lokacin Lubabatu ta saka kuka wiwi har da shishshiƙa. Tausayin yayarta da kanta ya cika mata zuciya. Su kuma irin tasu ƙaddara kenan. Likita ya matso kusa da gadonta da kayan aiki. Haruna ya taso ya danƙo ta ya riƙe ta ram. Tana ji tana gani likita ya tsira mata allura. Ta saki gigitaccen ihu wanda ya sa ta suma nan take. Haruna ya kwantar da ita, likita ya shiga duba ta da ƙyar. Akan tsawon kan numfashi ya dawo sannan ya ci gaba da fidda shi a hankali cikin nishi. Likita ya aune ya auna a nan sai juyo ya kalli Haruna. Gaskiya idan aka ce dole sai an cire cikin nan, to hakika za a iya rasa ta, domin yanzu haka jininta ya yi mugun hawa. Bugun zuciyarta yana fita da ƙarfi, idan aka matsa zuciyarta za ta iya bugawa, komai zai iya faruwa. Shawara kawai ka haƙura zuwa wani lokaci, saboda labarin da ka bata ya yi matuƙar tasiri a kanta wanda ya haifar da shigar ta wannan hali. Sai dai in ka dage dole sai an cire, to zan cire, amma duk abin da ya faru kar ka zarge ni. Haruna ya dafe kai tare da sauke ajiyar zuciya. Ba na buƙatar ta mutu a yanzu, don ka bar cirewa zuwa wani lokaci. Yanzu dai ka yi ƙoƙari ka dawo da ita hayyacinta. Kar ka damu, a yanzu haka ta samu bacci, domin allurar da ne mata ɗazu ta fara aiki bayan dawowar numfashinta. Ok, na gode, za ka iya tafiya, sai ka ji ni. Yauwa, yanzu dai za ta jima kafin ta farka, sai ka yi ƙoƙari idan ta farka, ka sauya mata ɗaki saboda ta samu kwanciyar hankalin da ake nema. Ka kuma tabbatar mata ka fasa cire cikin. Kaga in ta saki jiki wani lokaci, sai ka sanya mata maganin bacci a dirin ta sha, sai mu yi komai cikin nutsuwa. Da kyau likita bokan Turai, na amince da bayaninka, ina godiya. Kar ka wani damu domin ka san ba zan yi wasa ba akan cikar burinka. Haruna ya girgiza kai fuska cike da farin ciki. Haka ya rako likita ya wuce, shi ma ya shiga mota ya fice zuwa cikin gari domin aiwatar da wani sabgarsa, domin ya san har ya je ya dawo bata farka ba. Bayan minti 30 Lubabatu ta farko ta tashi zaune a firgice tana waige-waige. Ta shiga duba jikinta ta ga babu alamun an cire cikin. Ta saki ajiyar zuciya mai nauyi tare da fashewa da kuka. Da sauri ta sako daga gadon ta fincike da da ke jikinta. Kanta ko ɗan kwali babu, burinta ta bar ɗakin ta koma ɗakinta. Ta kulle domin ta tsira da ranta. Tunda ta san babu yadda za a yi ta fita daga gidan. Ɗakinta ne kaɗai mafakarta. Ta isa ƙofa ta murɗa handle ta ji a rufe. Ƙirjinta ya shiga dukan uku uku. Ta shiga duba windo ko akwai yadda za ta iya darga ta fice. Amma ina, shi ma akwai ƙarfen burglary a jiki. Ta isa jikin wata ƙofa da yake kamar da gilas. Ta yi sa'a abu ɗaya yake. Ta kutsa ciki sai ta ganta a wani madaidaicin falo mai ɗauke da kujerun hutawa. Ta wuce ciki ta shiga duba ƙofa, sai dai bata gani ba. Sai wannan ƙofar da ta shigo. Sai ta hango wani wuri kamar rami. Haka tana isa gurin ta ga matattakalan da zai sauke mutum ƙasa. A zatanta inda take sama ne, bata san cewa wani matattakalar da ta gani underground ne da zai sada ta da ƙasan gidan, wanda yake ɗauke da ɗakuna sirri guda uku. Babu tsoron komai ta shiga sauka ƙasan da yake akwai hasken wuta. Bayan ta gama sauka sai ta ga ɗaki jere guda uku. Mamaki ya kama ta ganin bata san wajen ba. Hasali ma ta gane ba ainihin falon ƙasa take ba. Sai ta yi tunanin ƙila ɗakunan ta baya ne, idan ta buɗe wataƙila ta isa cikin falon ƙasa. Sai ta buɗe ɗaki na farko.
Ta yi sa'a a buɗe yake, ta shiga. Sai dai abin da ta gani ya tsorata ta. Kuɗi ne bandir-bandir, dollars da kuɗinmu na Najeriya. Dubu ɗaya a jere a ciki, tun daga ƙasa har sama, jeri-jeri iya ganinta. Ɗakin sai ƙamshi kuɗi ke tashi da kuma sanyin AC. Gefe guda ga hodar Iblis, wato cocaine, da yawa a cikin fararen leda an yi sealing ɗinsu. Ita dai bata san ko menene ba. Ganin wannan ɗaki yasa ta yi saurin fitowa saboda ƙanshin kuɗin yana neman hawa kanta. Sai da ta yi minti 5 a tsaye ta dawo cikin hayyacinta. Kafin ta isa ɗaki na biyu, shi ma ta samu abu ɗaya ke, sai ta shiga. Shi kuma ta samu gwalagwalai, zinare, azurfa da sauran kayan ƙyale-ƙyale na dukiya a zube akan wani shimfiɗa. Sai dai yana cikin wani babban farin gilas. Mutum yana hango komai. Lubabatu jikinta ya mugun sanyi ta fito. Ta san dai ko ba a faɗa mata ba, tabbas kayan kuɗi ne ƙunshi a gurin. Ta tsaya a ƙofar ɗaki na uku, gabanta na faɗuwa da tunanin shi ko me za ta gani a ciki. Haka ta yi na maza ta murɗa handle ta shiga. Sai dai bata ƙarasa shigan ba, ta tsaya a mugun tsorace. Saboda ta hango ƙaton baƙin maciji a cikin wani farin gilas mai mugun kama. Duk da ta tsorata bata fasa kutsawa ciki ba, domin gane mai idonta abin mamaki. Sai da ta bar ƙofar a buɗe, ko da abin gudu ya kama ta, ba sai ta sha wuya buɗewa ba. Ta shiga kallon ɗakin tun daga gefen dama. Halintun ruwa ne a cikin gilasai da ruwa a cikinsu, ta yi ta gani. Wai ga wadda za ta yi gefen hagunta ta yi tozali da mummunan abu, wanda ya saka ta sakin mugun ƙara. Ta fito da gudu kanta ya daki ƙofa. Ko kafin ta rufe ƙofar jini ya ɓarke mata, ta faɗi ƙasa sumammiya. A lokacin da ya dawowa Haruna, ya yi fakin mota ya shiga falo da sauri domin zuwa ɗakin jinyar Lubabatu. Gidan Alhaji Giwa. Abba ya isa ɗakin su Ubaidu, abin da bai taɓa yi ba kenan tun auren Ubaidu. Ya buɗe murya ya sallama, da sauri Ubaidu ya fito, cike da mamakin ganin abban su a side ɗinsa. Kafin ya yi magana Abba ya ce ya biyo bayansa. Ba musu ya bi shi suka wuce sashin mami. Sun same ta tana sallar walha kanta a ƙasa, tana sujud. Sai suka tsaya suna jiran idar wata. Ta jima a sujada kafin ta ɗago ta zauna zaman tahiya. Sun yi sa'a raka'a ƙarshe take. Bayan ta sallame ta bi su da kallo, idanuwanta sun yi jajir. Saboda kuka take cikin dishewar murya. Wallahi Alhaji ban ɗauka maka kuɗi ba. Kawai dai akwai maƙarƙashiya a cikin wannan al'amari. Amma babu komai, na bar mutum da Allah. Na zo nan ba don mu mai da magana ba. Sai don na sanar da ke na mai da aurenki. Sannan magana barin gida babu shi. Shi yasa na kira Ubaid na yi magana a gabansa domin ya fasa yunƙurin barin gidan da ya ce zai yi. Da haka komai ya wuce. Batun sauran kuɗi na kuma na bar wa Allah. Duk wanda ya ɗauka zai dawo min da su a ranar kiyama domin ban yafe ba. Cewa Abba yana gama faɗa haka ya miƙe ya fice abinsa. Suka bi bayansa da kallo, Ubaidu ya girgiza kai. Mami, a gaskiya na gaji da cin kashin da ake miki a gidan nan. Ina ganin lokaci yayi da zan ɗauke ki daga gidan nan, mu koma wani wurin. In ya so Abba ya riƙa biyo ki can. Kullum na cika kuma zancen barin gidan nan. Tunda shi Alhaji ya yi haƙuri ya mai da aurena. Ba amfanin mu. Mu tafi, kawai ka ƙara haƙuri, komai lokaci ne. Akwai ranar da gaskiya za ta yi halinta insha Allah. Yanzu ka je ka yi shirin aiki, ka tafi, Allah ya maka albarka. Amin mami, amma gaskiya na ce ka bar maganar ya wuce, ka je kawai. Ubaidu ya shanye sauran zancensa ya fice daga ɗakin. Zuciyarsa san babu daɗi. Yana isa site ɗinsu ya samu Sara kwance bisa gado cikin bargo. Cike da mamaki ya ƙarasa ciki yana tambayar ta. Diamond, lafiya ke kwanta ga kayan mu biki gama gyarawa ba? Ko da yake mun fasa tafiyar, Abba ya mai da aurensa da mami. Ya ce kar mu tafi. Yanzu ma na dawo ne mu mai da kayan mu mazauninsa sai na shirya na wuce aiki. Sara ta tashi zaune tana cizon leɓenta na ƙasa. Can ƙasan zuciyarta tana jin farin ciki da fasa tafiyarsu. Domin dama sam ba ta so su bar gidan saboda Haidar. Ta ce cikin muryar rashin lafiya. Wallahi ɗazun da ya fita jiri na ji ya ɗebe ni. Allah ya sa ina kusa da gado shine na zauna. Daga bisani kuma na ji zazzaɓi ya kama ni, shi sa na kwanta na rufe da bargo. Aisha, sannu Diamond, ina ganin tashi ki shirya sai mu fita tare. Na sauke ki a asibiti ki ga likita ni sai na wuce wajen aiki. Ta ce to, ta sako daga gadon. Shafshaf ya yara kayansu ya mai da su inda suke. Sai ya sauya kaya domin dama tun ɗazu sun yi wanka. Suka kammala shiri suka fito falo. Sun san babu kowa sai suka wuce abinsu. Ubaida ya kira mami a waya ya shaida mata rashin lafiyar Sara. Ta yi mata Allah ya sauwaƙe tare da a dawo lafiya sai suka yi sallama. Asibiti.
Suna isa Ubaidu ya sauke ta, ya bata tuƙi na kuɗin komawa gida ya wuce. Dama tun a hanya ya kira likitansu ya shaida masa zuwan matarsa. Sara ta shiga ta bada lambar ƙaramin katinsu aka ciro. Aka yi ɗakin likita. Sai ta zauna zaman jiran layi ya kawo kanta. Bayan minti 25 layi ya zo kanta. Ta shiga ta zauna suka gaisa. Da yake sun yi wa juna kyakkyawan sani, shine likitan gidansu. Ya shiga tambayar ta abin da ke damunta, ta faɗa masa. Kane ya rubuce-rubuce ya kira wata nurse. Ya haɗa su ya ce su je laboratory a yi mata gwajin da ya rubuta. Suna ɗayan masa da result sai ya rubuta mata magani. Sara ta bi bayan nurse ɗin zuwa lab. Aka ɗibi jininta, ba ɓata lokaci aka yi mata gwaje-gwajen da likitan ya rubuta. Suka rubuta komai suka danƙa wannan nurse ɗin. Sai suka koma wajen likita. Nurse ta koma bakin aikinta ta bar su. Likita ya duba sakamakon ya riƙe takardar. Sai ƙara duban abin da ke ciki yake. Fuskarsa ɗauke da mamaki, sai dai ya ɓoye hakan don kar Sara ta hasko komai. Ya yi rubuce-rubuce ya miƙa mata takardar da za ta siyi magani. Ta amsa tana cewa, "Likita, ba kai min bayanin abin da ke damuna ba." Ya ɗauki tabaransa ɗaya da ya ajiye a gefe ya maida idonsa. Ya murmusa kaɗan. "Na so kafin na sanar miki na fara faɗa wa Ubaidu." "Saboda me yasa?" "Kai ka faɗa min kuma menene zai ji a bakina." "Ok, malaria ke daminki, sai kuma kina ɗauke da yaron ciki." "Da gaske kake, likita?" Ta faɗa tana dafe ƙirjinta, fuskar ta cike da tsantsan murna. "Shi yasa nace zan faɗa wa mijinki fes, kuma kin san nan ba wajen wasa ba ne da zan zolaye ki." "Wayyo Allah na, Allah na gode maka. Ashe ni ma zan haihu? Na gode, likita." Ta ce cikin tsantsar farin ciki tana miƙewa. Ta ɗauki jakarta ta fice ba ɓata lokaci. Dr. Muhammad Sirsa cike da sake-sake da ɗaɗɗan tunani. Nan take kira wayar Abba, wato mahaifin Ubaidu. Yana ɗaga suka gaisa, kana likita ya ce, "Alhaji, dala idan kana kusa ka zo asibiti ka same ni. Akwai wani muhimmin magana da za mu yi. In so samu ne ku taho tare da Ubaidu." Abba ya jinjina maganar likita ya ce cikin damuwa, "Da fatan ba wani matsala ne ya taso ba. Ku daure ku zo ɗin zai fi." "Oke, ni ga nan zuwa. Zan kira Ubaidu a waya na shaida masa don ya wuce gurin aiki." "Oke." Likita ya ce ya kashe wayar. Abba nan take kira Ubaidu ya ce su haɗu a asibiti, likita yana buƙatar ganin su. Ya tambayi Abba ko lafiya? Ya shaida masa shi ma bai sani ba. Haka suka yi sallama, Ubaidu ya jinjina lamarin. Ya shiga tunanin ko jikin Sara ne ya tsanani. Kamar zai kira ta ya ji, sai kawai ya fasa. Ya miƙe da sauri ya fice, ko excuse bai ɗauka ba ya fita. Abba ya riga shi zuwa saboda dama bai fita ba, yana gida sanda likita ya kira shi. Bai fita a mota bai jira zuwan Ubaidu domin su shiga tare. Minti 15 da zuwansa Ubaidu ya ƙaraso, ya yi fakin ya isa motar abbansu. Ya fito suka jera zuwa wajen likita. Sun shiga ofis ɗin suka zauna a kujerun da ke fuskantar likita. Dr. Muhammad ya miƙa musu hannu suka gaisa, kana ya cire tabarau da ke idonsa. Ya kalle su da kyau yana tunanin yadda zai fara yi musu bayani. Abba ne ya katse shi da cewa, "Likita, ga mun zo, Allah ya sa dai lafiya." "Lafiya kenan." Ya ce yana buɗe family folder ɗinsu. Ubaidu ya koma jefa masa tambaya. Ko jikin Sara ne tsanani, don na san ita ce ba ta da lafiya. Ta zo har na sallame ta ta wuce. Dama akan batun lafiyarka na kira ku. In ba ku manta ba, sati 2 kenan da Ubaidu ya ziyarce mu domin ƙara duba matsalarsa ko an samu nasara akan na baya. Sai dai sakamakon iri guda da na bayan ya nuna cewa Ubaidu ba zai iya bawa mace ciki ba, duba da matsalar da yake fama da ita na ƙarancin ƙwayar halitta, wanda tun yana saurayi muke ta faɗi tashi da ƙoƙarin, sai dai zancen jiya yau ne. Sai ya ja fasali yana kallon su. Abba da Ubaidu suka nuna jinjina wasu cewa haka magana take. Suka nemi da ya warware musu abin da yake yasa yake neman su. Likita ya ci gaba da cewa, "Na tabbata cewa wannan matsalar taka Ubaidu, matarka bata sani ba. Hasali ma wannan magana daga ni sai kai sai Abba muka sani. Domin ni ne na baku shawara a rufe magana mu ci gaba da ƙoƙarin shawo kan matsalar ko za a dace. Ƙwarai an yi haka, ko iyayensu mata babu wacce ta san da wannan maganar." Cewa Abba, Ubaidu ya jinjina kai, likita ya ɗaura da cewa, "To a gaskiya akwai matsalar da ta taso wanda nake zargin babba ce, shi yasa na kira ku domin ku sani, sannan ku san ta inda za ku binciki lamarin." "Matsalar menene, likita?" Cewa Ubaidu cikin zaƙuwa. "Matarka Sara ɗazun ta zo. Na sanya an yi mata gwaje-gwaje duba da irin bayanin da ta bani akan yadda take ji a jikinta. Hakan yasa na rubuta mata har da gwajin ciki. To da aka kawo result ɗinta, na duba na tabbatar da abin da nake zargi. Wato Sara tana ɗauke da juna biyu.
Kuma akalla zai yi wata guda ko ya wuce haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba da Ubaidu suka haɗa baki wajen faɗar haka, dukkansu cikin tsantsar tashin hankali. Ta yaya Sara za ta samu juna biyu, likita? Bayan ka tabbatar mana da Ubaidu ba zai iya baiwa mace ciki ba, ko ya ji sauƙi ne ba mu sani ba. A gaskiya matsalar Ubaidu tana nan bata sauya ba. Babu yadda za a iya baiwa matarsa ciki. Wannan ya sanya mana kira ku domin ku binciki lamarin. Ku yi haƙuri da abin da zan faɗa. A gaskiya Sara ta samu ciki ne a wajen wani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ubaidu ya ce yana cire hular kansa. Abba ko cewa yi, la haula wala quwwata illa billah. Akwai babbar matsala. Yanzu sai ku ban magana a nan. Ku fara binciken inda matsalar take. Wannan ne dama dalilin kiran ku da na yi. Za ku iya tafiya. Kusan tare suka miƙe, kowanne jikinsa babu kuzari. Musamman Ubaidu da duk jikinsa kamar an zare masa laka. Suka yi sallama da likita tare da yi masa godiya. Sai suka wuce. A jikin motar Abba suka yayi da zango suka jingina, duk fuskokinsu cike da damuwa. Abba ya ce, yanzu Ubaidu, dama matarka ba mutum ne kirki ba ce? Ina ganin ta saliha kamila, ashe Hajiya ƙarama ta yi maka zaɓin tumin dare? Yanzu ya za mu yi da wannan matsalar? Wallahi na shiga ruɗani. Abba, wallahi ni ma kaina ya kulle. A san da na yi wa Sara ban taɓa kama ta da wani hali mara kyau ba, sai dai in tana ɓoye min ban sani ba. Amma na san dai tana matuƙar damuwa akan rashin haihuwan da ba ta yi. Kullum cikin koka min take akan ƙawayenta da suka yi aure bayan ta duk sun haihu. Wasu ma har da yara biyu gare su. To ina ganin akan ƙwallafa rai da ta yi akan ta samu ciki ne, ƙila ta faɗa rayuwar banza. Allah ya kyauta. Yanzu ina ganin mu rufe maganar ne, ko mu buɗe shi gudun kar gaba a samu matsala. Abba, mu fara kai kukanmu wajen Allah tare da neman zaɓin alkhairi a gare shi. Insha Allah duk shawarar da muka ji ta fi kwanta mana a rai sai mu yanke ta kawai. Gaskiya ne, ka yi magana mai kyau. Allah ya shige mana gaba. Yanzu ka wuce wajen aiki kawai. Ni ma daga nan kasuwa zan wuce, an jima idan mun dawo zuwa dare sai mu ƙara tattauna maganar. Allah ya kai mu. Abba ya ce amin, kana suka yi sallama da juna. Cike da tunani barkatai suka shiga motocinsu suka bar asibitin. Sara tana isa gida ko ɓangaren ta bata shiga ba, ta wuce sashen Ummi. Ta sami ta a falonta tana kallo. Ga yadda farin ciki ya bayyana a fuskar Sara, Ummi ta jefa mata tambaya ko zama bata yi ba. Lafiya na ganki cikin farin ciki haka, Sara? Ummi, daga asibiti nake. Ta ce tana zama, waye kuma ba lafiya? Ni ce, ɗazun zazzaɓi ya rufe ni bayan rikicin da ya faru. Shine muka fita tare da Ubaidi ya sauke na asibiti ya wuce aiki. Ehen, to me ya kawo farin ciki a fuskar ki ke da baki da lafiya? Ummi, an duba ni wai ciki gare ni. Ta faɗa tana rufe ido cike da jin kunya. Ummi ta saki guda tare da miƙewa tsaye tana rawa. Kai, alhamdulillah, abin da muka daɗe muna jira yau gashi ya zo kusa. Masha Allah da wannan labari. Yau kin faranta min rai, Sara. Ashe ina da rabon ganin ƙwanki? Allah ya inganta ya raba ku lafiya. Yanzu nan zan kira mamanki ta shaida min wannan abin farin ciki. Sai ta zauna ta ɗauki waya ta kira lambar mahaifiyar Sara. Ko gaisa ba ta bari sun yi ba, ta shiga bata labari. Nan Sara ta miƙe ta bata domin sai kwasar dariya suke. Suna hira farin ciki. Ta wuce sashin su domin ta san Ummi ita ce za ta yi shela cikinta, hatta maman Ubaidu ita ce za ta faɗa mata. Tana shiga ɗaki ta faɗa gado cike da murna. Ta ɗauki wayarta ta shiga kiran ƙawayenta tana faɗa musu ta samu ciki. Ga cikin ƙanƙanin lokaci duk wanda ya kamata ya sani to ya samu labarin samun cikin Sara. Ummi ita ce ta je har ɗakin Mami ta faɗa mata. Mami ba ƙaramin murna ta yi ba. Wanda labarin cikin Sara ya sa ta samu yayewa ɓacin da ta samu kanta ɗazu. Ta yi ta zuba addu'a da fatan ta sauka lafiya. Ummi ta kira Abba ta shaida masa. Ya nuna murnarsa ko kaɗan bai nuna mata ya sani ba. Suna gama magana ta kira Ubaidu. Shi ma murna ya nuna da farin ciki. Sai dai can ƙasan zuciyarsa yana cike da ƙunci da tunanin inda Sara ta samu ciki. Haidar da ya samu labari ya shiga ruɗani da kokwanto akan anya ba cikinsa ba ne. Cikin wani irin yanayi ya kira Sara. Haidar yana kiranta ba ɓata lokaci ta ɗaga kira domin waya tana hannunta. Ya ce cikin damuwa, Sara, na ji an ce kina da ciki, anya ba nawa ba ne kuwa? Da sauri ta tashi zaune, dama a kwance take. Ta ce cikin ɓacin rai, ta ya zai zama naka, ko ka manta ina da miji? Amma gani na yi an ce tun da kuka yi aure, baki taɓa batan wata ba sai yanzu, kuma na ga daga fara alaƙar mu bai wuce wata da sati ba. Kin ga ko dole na yi zargin cikin nawa ne. Malam, babu yadda za a iya zama naka.
Ka kwantar da hankalinka, ciki da na Ubaidu ne. In ka gama magana zan kashe wayata. Haba Sara, me na ɗaukar zafi haka daga magana? To ki mai da wukan, na fahimce ki. Yanzu dai ina buƙatar jin ɗumin jikinki saboda na ji an ce masu ciki daɗinsu na musamman ne. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.